Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na uku. Gwaggo kam ta tsorata ainihin, ta ce, "Aiko ni in haka ne kin daina tallar gabaki ɗaya. Ba zan yarda ki je ya salwanta min da ke ba." Joda ta fito daga ɗaki ta rungume gwaggwanta tana kuka. Gwaggo ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yata, ai da kin gaya mini ba zan dake ki tun farko ba ma. Ki yi haƙuri kin ji, ba ma za ki sake zuwa ba, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai. Hansai ta ce, Dajin ja da kin ja an dake ki a banza sai tsoron duka." Amma bata ƙarasa ba, Joda ta jefa mata ɗan kwalinta ta, "To kin faɗa kin ji daɗi ai yanzu." Sanin tambaya da Mahmud zai mata yasa ta canza garin wurin zama duk da cike take da kewar Joda. Mahmud ko ya zo gurin yayi ta ji ya ta jira ya ji shiru, gashi yau Bahabube mai shayi bai fito ba. Dole ya haƙura ya koma gida cike da takaici ga yunwa da ke damunsa. Joda sun dawo daga makarantar allo, tana riƙe da allonta da sauran littattafanta. An sai ce, "Joda, dan Allah mu biya kogin kada mu ga wasar alkuku." Joda ta ware idanunta, "Mi wallahi kya je ke kaɗai, ni kan ba inda zan je, kada ya cinye ni." Har sai ta bata fuskar ta, "Ke fa shegen tsoro ne da ke, daga kallon me zai kai mu a ciki ne? Daga kallo me zai kai mu a ciki ne? Kin ga tafiya ta in ba za ki ba." Joda ganin ran kawarta ta ya ɓaci ne yasa ta ce, "To mu je ni dai, amma wallahi ba za mu daɗe ba. Kin san yau baffa na gida." Har sai ta washe bakinta, "Ai ba za mu daɗe ba, yanzu za mu dawo." Suna isa bakin kogin suka samu gefe guda saman dutse suka rakuɓe suna kallon wasa. Joda sai juye-juye take yi. Ita duk tsoro take ji ga gurin da shegen sanyi. Ita ba wani kayan kirki ta saka ba, kayan Fulani ne a jikinta, ko mayafi babu ma. Tuni ta fara rawar ɗari, nan da nan ta fara sneezing. Ta kalli Hansai ta ce, ta ga ita ko a jikinta, ta ce, "Hansai, mu bar gurin nan, Allah gabana faɗuwa yake, kuma kin ga mun yi nesa da masu wasar nan, kada maciji ya zo." Hansai ta ce, "Aike illata da ke shegen tsoron tsiya. Shegen tsoron tsiya ne da ke wallahi Joda." Joda ta ce, "Ni dai na tafi, sanyi nake ji." Dole an sai ta tashi ta bita suka bi hanyar, koda suka zaga maza sun cika gurin dam. Dole suka koma ban hanyar baya inda babu taron mutane da fa suke. Joda na rawar ɗari, haƙoranta sai bugun juna suke yi. Hansai ce gaba, Joda baya, wata hanya suka bulla mai shegen duwatsu manya-manya da su. Hansai ta ce, "La, kin ga Joda, daga mun bi can sai dajin da muke kiwo. Ai ko ma wannan tafi sauri wallahi." Joda dai bata ce komai ba, sai biyar biye da ita kawai take. Can ta ji ta taka ta tsaya, ta ce, "Hansai, na taka kaya, na taka kaya." Can ta ji ta taka kaya, sai ta tsaya ta ce, "Hansai, na taka kaya fa, zo ki cire mini." Hansai ta zo ta ce, "Kai, ya baki kuka ba? Kayar babba ce fa, kuma ta tsire ki sosai." Joda ta yi tsaki, "Da Allah ki cire mini in za ki iya." Hansai ta ja da ƙarfi. Wata guguwa ta taso gurin, ƙura ta cika musu ido. Iska ya ɗauki Hansai sai kan dutse kanta ya bugu. Joda kuwa mulmulawa ta dinga yi har sai da ta kai gab da wani icce ta riƙe shi gam tana, "Wayo Allah na, ku taimake ni." Hansai kuwa tana ta saki ta saka kuka dab da bata ga Joda ba. Can ta dinga jin ihunta, da sauri ta leƙa ta ga Joda gab da ruwa, ga kada can a gefe sai buɗe baki take yi, tuni ita ma ta saka nata ihun. Ahmad da ke gefen ruwan yana kallon su, duk haushi ya cika shi. To in ba iskanci ba, me ya kawo mata a kogin gurin da maza ke zuwa? Abin haushi ma yadda suka cika gurin da ihu, ƙarar da aka saki ta saki ce ya dawo da shi daga tunanin da yake dubawa da zai yi ne ya ga har ta faɗa ruwan, ita kuma waccan mahaukaci sai hauka take yi a cewarsa. Ita kuma Hansai ganin kada ta yo kan Joda, babu ko tantama cinye ta za ta yi.
Dogon tsaki ya ja ganin irin ihun da suke, domin idan da abin da ya tsana bai wuce hayaniya ba, musamman ma na mace. Kai kai, mata jakai ne wallahi. Ni kuma a sai na ce, ni kuma asi na ce har da uwarka. Gun naga na janyo a aljihun rigarsa. Gon naga ya janyo a aljihun rigarsa, ya saita daidai kadar ya halbata. Tuni gurin ya hau wani irin ruri. Ni kaina sai da na tsorata irin yadda kadar ke fitar da iska tare da wani irin ruri kamar ana kiɗan ganga, sai kuma ta tarwatse lokaci guda. Hasken ɗinki jaket ɗin shi ya cire ya faɗa ruwan. Kai, lallai Ahmad ya iya ruwa, ni ban magansa ba. Ya nutse ne a ruwan, sai can na hango sa ya ɗago Joda tamkar gawa, sai kuma ya sake nutsewa. Neman sa nake yi, wai shi wai sai gashi a gabana har ya fito rungume da ita, fuskarta a cikin kirjinsa, duk ta dagule da alama ta suma. Da ƙyar ya ɓamɓare ta a jikin nasa, duk ta san dare, duk ta san kare. Tsaki ya saki ganin duk ta ɓata masa farar riga da shegen jan bakinta. Jaket ɗin shi ya ɗauko ya saka mata. Ya juya zai wuce kenan, sai ya ji kamar an riƙo masa hannu. Juyawar da zai ya ga ashe sarƙar da ke kan kunkuru sarƙar da ke kunkurunta ce ta sarƙe shi. Janta yayi da ƙyar, janta yayi da ƙarfi, bes bes ga ta sai ga ta bas ta watse. Haushi duk ya kama shi, ya wuce ya ɗauko wayarsa da glass ɗinsa ya wuce abinsa. Har sai ta leƙa ta ga ya ɓace, ta fito da gudu za ta fito da gudu ta zagaya ga gurin da ya ajiye Joda ɗin. Ta aza kunnenta kan cikinta, ta ji tana ɗan shaida kaɗan kaɗan. Alhamdulillah ta ce, sai kuma ta tashi da gudu, bata tsaya ko ina ba sai bakin kasuwa ta taro mai jaki. Suka aza Joda saman jakin suka yi gida da ita. Suna isa ƙofar gidan ta ce ma jakin, ta ce mai jakin ya shiga. Gwaggo na surfan dawa ta ji kamar takun dabba. Dagowar da za ta yi ne ta ga Joda a jikin jaki. Ai bata san radda ta saki taɓaryan ba, tana subhanallahi, lafiya Hansai, me ya same ta? Hansai ta ce, Gwaggo, sauke ta. Gwaggo ta sauke ta, ta kai ta ɗaki. Hansai ta ce, Gwaggo, ba ni ₦20 in bashi. Gwaggo ta kwance zanin ta ta bata. Hansai ta miƙa masa, ya yi godiya ya wuce abinsa. Gwaggo ta ce, Hansai, ni fa ban gane ba, me ya same ta ne? Dubi yanda na ganta duk gashin jikinta a tashi, gashi gabanta sai faɗuwa yake kamar ma a soma take. Me ya same ta? Naga jikinta duk ruwa ne, kasan kafarta jini ne. Hansai ta fashe da kuka. Gwaggo ta janyo ta har ta yi shiru, sannan ta gaya ma Gwaggo abin da ya faru. Ta ƙara da cewa, dama ina tsoron wannan yaron Mahmud, da ganinsa ba Yahude ne. Gwaggo, kin ga yanda ya fidda bindiga ya kashe kadar nan? Kwaron kwatsa idan kika ji yanda ta yi wani gurnani. Gwaggo ta ce, ai kuwa duk dajin nan ba inda ba a ji ba. Har sai ta ce, kin san me Gwaggo, wallahi yanda ya tsallan kwaɗo ya faɗa ruwa shi ke bani mamaki. Nutsewa fa yake a cikin ruwan tamkar kifi. Gwaggo ta sa dariyarta ta ce, ni dai Allah ya yi muku tsari da wannan bayahudan yaron, amin. Gwaggo ta canza ma Joda tufafinta, ta haɗa mata ruwan wanka tare da ganyayyakin a ciki. Ta ga ta saka sai ta ga ta saka sosai, sannan kuma ta saka garwashi a ɗakin. An sai ta ƙi komawa gida, gefen gadon karan Joda ta zauna tana ta addu'a Allah ya sa kar murar Joda ta tashi. Joda ta warware, sai dai 'yan mura da ke damunta ga kuma yawan firgita da take yi. Da ta kwanta sai ta tuno wannan Ahmad ɗin, ba komai take tunawa ba irin yadda ya tsalle kamar aljani. Yanzu ko za ta rufe idanta idan ta ga hakan. Hansai kam ta daina fita talla, a cewarta tsoron tsoron take yi ta haɗu da makashin nan. Mahmud ya yi sintiri har ya gaji bai gansu ba, dole ya haƙura, gashi sun kusa komawa tun da dama 2 weeks ne za su yi, yanzu sun yi kwana 10. Ahmad ko yana zuwa gida ya cire kayan jikinsa ya shanya su, wanka ya sake yi, ya fi awa yana darzar jikinsa, a cewarsa ya taɓa najasa, domin ƙauyawa najasa ne a gurinsa, musamman ma waɗannan na daji, gwanda ƙauyawa da su. Mahmud dai ya gaji da sintirin gurin tambayar mai shayi ko ya san gidan su Joda. Mai shayi ya yo masa kwatancen, duk da bai gane ba ya ce ya gane. Ya biya hanyar gidan yana tambaya. Abin mamaki, duk wanda ya haɗu da shi Sai ya ga suna guduwa. Shi a zatonsa ma duk ƙauyanci ne. Nan ko bai san kayan da ke jikinsa suke tsoro ba, wato soja ne uniform ɗin shi. Da yake ma farar riga ya saka, wandon ne kawai na sojoji, sai hula. Har sai ya hango wani farin ciki ne ya ji ya lulluɓe sa. Ya ƙarasa kanta yana ce mata, "To gani a gidanku, a gidanku ba zai yi wuyar ganewa ba, tunda duka dajin nan ba ku yi 500 ba." Har sai ta ce, "Don Allah kada ka kashe ni, wallahi ba maka komai ba." Shiru yana kallonta da mamaki. "In kashe ki? Me kika yi mini? Ko an ce miki ni makashi ne?" Har sai ta ce, "Ni dai don Allah kada ka harbe ni kamar yadda ka harbi kadar nan a jiya." Mahmud ya ce, "Wai mafarki kike ko me? Kin ga ina ne gidan su Joda?" Ta ce, "Wallahi ba zan nuna maka ba. Ka kashe ta? Ai na san jiya ma ita ka so kashewa sai ka harbi kada. Wato kaga mun ki cin kuɗin ka ko mu ɓaci, mun ɓaci, mun ki mu ɓace baka mugu kawai." Ana haka sai ga Baffa ya dawo ɗauke da kara. Ya ce, "Har sai lafiya? Na ga kin yi narai narai da ido." Ta nuna masa Mahmud. A take ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, lafiya? Me ya kawo mana makashi a nan?" Mahmud ya maimaita makashi kuma. Sai a lokacin ya tuna kayan da ke jikinsa. Ya ce, "I'm so sorry, Daddy." Baffa ya ce, "Ce maka aka yi muna jin wannan yaren naku na Yahudu da Nasara?" Mahmud ya sosa kai ya yi haƙuri, baba. Yanzu duk ba wannan ba, na zo duba Joda ne in ji ko lafiya. Kwana 2 na daina ganin ta kasuwa. Baffa ya ce, "Ai kafi kowa sanin halin da take ciki. Ka zo kuma yanzu kana tambayar mu? Kaga mun gode da taimakon da kai mata. Don girman Allah ka yi tafiyarka. Mu ba mu yi muku komai ba. Kin zo kina wani zance can na daban." Sai a lokacin Mahmud ya lura da yadda suke damun su. Abun ma sai ya bashi dariya. Ganin yadda Mahmud ke dariya ya sa baba yin maza ya saka Hansai cikin gidan ya rufe gam abinsa. Ahmad mura ya kama shi sosai har ba a jin zancensa. Sneezing yake yi tamkar bunsuru. Ga zazzaɓi ya rufe sa sosai. A ransa kuwa Allah ya isa yake yi wa Joda. Shegiyar Bafulatana, na tabbatar da sneeze ɗin da take yi ne lokacin da na ɗauko ta a ruwa. Shine ya shafe ni ta liƙa min ciwon su shaggun Fulani. Ku ji Ahmad, to wa ya saka ka dole sai ka yi? Mahmud ya shigo ɗakin da sallama, bai amsa ba, dama kuma haka halinsa yake. Tsaye ya yi ganinsa a cikin blanket. Kafaɗa ya ɗaga, mutum kullum a kwance tamkar ruwa. Tsaki ya ja ya yi ficewarsa. Tea ya haɗa mai kauri ya sha tare da ci da kek. Ya gama sha ya ɗauko system ɗin shi yana duba wani bidiyo ya ga ana forwarding na wasu terror a garin Bauchi. Ya fara kiran Ahmad ɗin. "Ahmad, zo ka gani. Don Allah." Jin shiru yayi yawa ne ko motsi bai ga yayi ba. Ya sa shi ya ajiye system ɗin, ya je ya janye masa bargon da ya yi rufa da shi. Gwale idanunsa ya ganin yadda Ahmad ɗin ke rawar ɗari, ga kuma haƙoransa sai haɗuwa suke yi da juna. Bai ƙara ruɗewa ba sai da ya kai hannunsa kan Ahmad ɗin, ya ji zafi raɗau, ga kuma jijiyoyin kansa sai bugawa suke yi. "Subhanallahi, me ya same ka, man?" Ahmad ya kasa amsawa. Ahmad ya kasa amsawa kansa da yake nuna masa, ga atishawar da ta dame sa da kuma tari. Mahmud dafa kansa, "Me zan yi yanzu?" Na ji ya faɗa. Komai ya tuna na ga ya zabura da ƙarfinsa ya ɗauko bag ɗinsu. Duk ya watse kayan amma bai ga abin da yake nema ba. Yanzu idan na kira gida zan tada hankalin daɗin Ahmad da kuma ƙanwarsa Hafsa. To ya zan yi? Wannan serious sick ne. Abin da ya kai man kwanciya ko ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Fita ya ba hanyar kasuwar, har ya kai cikin kasuwa ya tsaya yana tambayar ko akwai inda ake sayar da magani. Duk wanda ya tambaya dariyarsa suke masa, domin su kowa shi yake yi wa kansa magani da kansa. Da ƙyar ya samu wani tsoho ya yi masa kwatancen wani gida. Ya ce nan ne a kullum ba za a rasa magani ba, kowane iri ne ma. Ya ce, "Don Allah baba, ka taimaka mu je tare, ba zan gane ba, gidajen kamar iri ɗaya ne ma." Haka kuwa aka yi, tsoho ya raka shi har bakin gidan. Zai wuce ne Mahmud ya ce, "Baba, na gode, amma ka zo ko za ka iya mun sallama da mai gidan?" Tsoho ya ce, "Mu shiga, ba komai, gidan amini na ne." Suka shiga da sallamar su. Gwaggo ta karɓa ta ce musu Ai baffa ya tafi daji. Tsoho ce, ai dama gurin ki muka zo, guri na kuma, in ji gwaggo. Tsoho ce, i wannan yaron bakin dajin nan ne, ina ga daga birni yake, magani yake tambaya, na ce bari na kawo shi nan ko zai samu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.